Jama'a, cikin 'yan kwanakin nan akwai bidiyoyin da suke yawo na shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, akan maganganu da ya yi musamman akan addini da kuma malaman addini da kuma dokoki da ya canja wa ƙasarsa da kuma 'yan ƙasarsa akan masu fita, wato masu fita neman ilimi na addini, musamman ɓangaren shari'ar musulunci kenan. Na san mutane da yawa za su ta cewa, wasu ma suna cewa ya soke karatun Alkur'ani ko kuma karatun addini. Ba sokewa yi ba, neman taimakawa ƙasarsa yi da kuma yadda zai inganta tsaron ƙasarsa, saboda irin yadda ƙasashenmu na Afirka suke neman tarwatsewa dalilin aƙida ta jahilci da kuma kafirci da kuma kashe 'yan uwantaka da kuma kashe ƙasa. Ibrahim Traore ya fito ya yi bayanin cewa akwai 'yan ƙasar waje, akwai 'yan ƙasarsa sama da mutum 1,000 waɗanda suna ina, suna ƙasashen Larabawa, suna karatun shari'a da shari'a, suna karatun ma wato karatun addini da kuma shari'a ta musulunci kenan. Wanda ya ba da lokaci ya ce mi, ya ce su yi ƙoƙari su dawo gida, maimakon karatun nan da kuma mai da zafafa aƙida da ake yi da kuma mai da karatun addini da ake na kafarta kowa da kowa, in ji Ibrahim Traore. Ya ce ya kamata su canja ɓangarori su koma kan fasaha da kuma ƙere-ƙere, wanda shine zai taimaki 'yan ƙasa kuma ya taimaki ƙasarsa gabaki ɗaya. Ya ce bai hana karatun addini ba, ya ce ka yi karatun addini daidai daidai, misali wanda ya kamata, ba wanda zai sa ya jawo kan ƙasarka kamar yadda ƙasar mu take ciki a yanzu da mu da Burkina Faso gabaki ɗaya. Ibrahim Traore bai faɗi, bai tsaya a nan ba, sannan kuma ya ƙara da cewa ya ba da lokaci akan wa'annan sama da mutum 1,000 'yan ƙasar Burkina Faso da suke ƙasashen Larabawa suke karatun addini su yi ƙoƙari su dawo. Ya ce idan ba su dawo ba, suka je suka yi buri suka zauna, to akwai yiwuwar cewa zai lalata musu takardunsu na shaidan zama 'yan Burkina Faso, zai sa a goge. In ya so duk da za su dawo su nemi ƙasar da za su je, ba wannan ƙasar ba. Burkina Faso ya a shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ya ce ba ƙaramar masifa da matsala muka shiga dalilin wa'annan aƙidodin da kuma wannan addinin mai zafi ba, wanda ya ɗauko kwatankwacin abin da ya faru da wannan malamin da ya kama ɗalibansu, wanda yanzu haka cikin ikon Allah sun karɓi soja, suna nan filin dagi, a filin yaƙi, kuma suna gwabzawa da 'yan ta'adda kuma suna samun nasara. Wanda kuma ya kama misali da irin bala'in da ƙasarsa Burkina Faso, Mali, wato da Burkina Faso da Mali da Niger, haɗa har da ma arewacin Najeriya wanda suke ciki, wanda ya ce babu abin da ya cutar da su da kuma abin da ya maida su baya irin wannan zazzafin aƙidan, zazzafar aƙidan da kafirta mutum. Yau gashi nan a kama mutum a yanka wuyan shi a kashe, ba komai ba ne. Mutum mai la ilaha illallahu, a mayar da ƙasa baya, a mai da 'yan ƙasa a baya. Ba ku da wani tunani a rayuwarku in banda jihadi ko kuma ce yanayin kashe mutane da kuma yanayin cewa wai ku kuna ɗaukaka addinin Allah, sannan ba ku da wani abu na ƙwarewa na ci baya, ba ku da dai wani lissafi a ranku da tunani a ranku illa iyaka irin na kafirtawa da yankawa da kuma kashewa. Inda ya ce ya riga ya soke wannan, ya soke, kuma ya ƙara da cewa 'yan ƙasarsa masu tasowa, malamai na kowane ɓangare, ya ce shi fa ƙasarsa yanzu ba abin da yake so da ita illa iyaka ta dogara wajen kare kanta. Me kare kanta? Shine ƙere-ƙere, shine fasahohin zamani, shine dai abin da zai bunƙasa ƙasarsa. Bai kuma ce a zafafa akan addini ba, asali ma ya ce bai hana addini ba fa, amma yana so ya nuna cewa ƙasarsa tana gaba da komai, 'yan ƙasarsa, a ci gaban ƙasarsa yana gaba da komai. Sannan kuma mene ma'anar ci gaban ƙasarsa? Ya kamata 'yan ƙasarsa, idan aka ce ƙasa ba a bambance musulmi, arne, kiristan, hogan da wanda ma bai da addini guda ɗaya. Ya ce to a haɗu a zauna a kalli Burkina Faso. Wannan aƙidodin da wannan sa abubuwan a rai shi yake sa wannan ya ce zai kashe wannan, wannan ya ce zai kafarta wannan. Ya ce ya rushe wannan, kowa ya tsaya akan addininsa. Magana da wa'azi bai hana ba idan za ka yi, ka yi shi daidai misali yadda dokar ƙasa ta tanada. Idan ko ba haka ba, akwai hukunci mai ƙarfi, wanda ya yi bayani sosai, wanda a yanzu haka makiya suna nan suna juya masa maganarsa, suna cewa ya rushe karatun Alkur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ɗauko waye, ana dai ta faɗan abubuwa, wanda kuma shi a rayuwarsa ba wannan ne manufarsa ba. Manufarsa shine kawai ku bunƙasa ƙasa, ku zama maza ƙasa masu son ƙasa, masu kuma kawo ci gaba a ƙasa na ɓangaren da wasu ma idan suka taso za su ɗaura daga inda kuke wajen ci gaban ƙasan ku. Ƙere-ƙere ne, makamai ne, ɓangaren wuta ne, ɓangaren ruwa ne, ɓangaren fasahohin zamani ne, duka ku dage akan wannan, akan a zo a sa ku ku ajiye gemu, ba ku da aiki in banda ku kalli wannan gwamnan ku ce arne ne, kafiri ne, ba ku da aiki in banda jinin wannan ya halatta, ba ku yace wannan ba abin da zai jawo muku.
Illa ci bayan ƙasar ku da kuma taushe gobanku. Saboda haka muna sara Ibrahim Traore, abin da ya faɗa daidai ne, a ci gaba da yi musu addu'a.
Suna da wasu mutane waɗanda 'yan baiwa da turanci, duk wata doka ta duniya ya rike. Yau gashi ana kashe masarkin Gumi saboda ya karanci dokar, kuma ga aƙida, ga imani. Amma ga ƙungiyoyinmu na Izala suna ji, da cijan Izala suna ji, da cijan ɗariƙa suna ji, da cijan 'yan Izala na Kaduna suna ji, 'yan Shi'a. To yanzu komai jihadin ka, mu Sarkin Gumi ya himu kai, kuma Allah ya mai ilimin ka albarka. Yau gashi kuma ya tsaya ya ce wallahi har yau har gobe duk uban da ya shiga Gumi yana halbi ne. Duk duniya da wuya a samu ƙasar da ake bauta ma Allah kamar Najeriya. Our problems is corruption and bribery. Corruption. Whoever you are, you cannot defend yourself. You cannot defend your country by corruption and bribery. What we are accept, we are believe, we are known. None is above rule and regulation. Billahi allazi babu wanda ya kai hukuma. Mun samu shugabanni kahirai, makwaɗaita, wawaye. Billahi allazi Shehu Dan Hudu da gwamnati ya faɗa. Amma yau ga 'yan Izala cikin gwamnati, ciki kamar ya tsaɗe. Mota ta miliyan 100. Gidaje ba dama. To don ubanka gwamnatin taka ce, kuɗin naku ne, 'yan ɗariƙa haka, ciki kamar ya tsaɗe. To wai in mun ka zo kiyama, what are we going to tell our God? What do you have to save ourselves? Ni an tare mu mu kare kanmu. Ku diba yanzu ko nan garin Jangebe, ku diba ranar da gwamnati.
Na gaya muku a majalisa, a falon Malam Bakar Gumi aka kai fatawar za a iya karɓan auren an ɗaura da Salatul Fati. Malam Bakar Gumi ya ce eh. Fatawar ba ta yi wani ɗan Izala daɗi ba, dan Salatul Fati nan ganin ta ake kamar bom ne. To bom a riga. Amma ya aka yi tunda an yadda malami ne? Daga baya da muka yi karatu sai muka gane eh, ba Salatul Fati ba, ko Bible aka karanta wurin aure ba komai, don in aka ce na baka na karba, aure yayi.